Hausa Chemist TV. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu mai taken ƙarshen matsafa da bokaye. A ƙarƙashin sihir takhil, ma'ana asirin 'yan nahi da rufa ido. A bibice mu domin jin alamomin da ake gane wannan asiri da kuma yacce ake karya shi. Mu je gaba, yayan uwa. Wannan asiri yana da alamomi. Alamominsa su ne kamar haka. Na farko, mutum ya riƙa ganin abu wanda ba shi da rai, marar rai kenan, a matsayin mai rai, ya dinga ganinsa yana motsi. Ya kamata a tantance shi da hauka. Na biyu shine mutum ya dinga ganin abu mai rai amma ya kame kam yana tsaye. Wannan shi ma nau'i ne daga cikin nau'i na sihiru takhyil, ma'ana asirin 'yan rufa'ido. Suna yin wannan. Ko da wata rana kaga ɗan rufa'ido, za ka ga ya ajiye abu mai rai amma kamar ya kame baya motsi. Wannan duk daga cikin asiransu ne da suke yi. Sai na uku daga cikin wannan asiri, ko ce daga cikin alamomin da ake gane shi, shine mutum zai dinga ganin ƙaramin abu ya zama babba. Ya uwa, galibi hatsarin kwanciya ba da yi bacci ba tare da addu'a ba ko alwala kusan yana kawo waɗannan abubuwan da dama. Ko da yaushe masihirci idan ya neme ka, idan ya yi maka sihiri, zai iya huda ka, zai iya kama ka. Amma ka kasance kana alwala, kana yin addu'a, Allah ya kiyashe mu. Na huɗu daga cikin alamomin wannan asiri, yadda ake gane shi, shine mutum zai iya sayar da abu ya sayarwa da wani abu. Wannan ya fi dangantuwa da 'yan kasuwa, saboda 'yan damfara suna yawan zuwa. Mutum zai je ya tsafa kuɗinsa, ya je ya masa asiri. Misali, kuɗin kaɗan ne, amma masa asiri sai su zama da yawa. Kai yayin da ya zo ya yi sayayya a hannunka, ka sayar masa da kaya, bayan ka koma gida ka je kana lissafa wannan kuɗin, ko kuma bayan ya bar gun sai ka ga kuɗin ba su kai adadin da ya sayi kayan ba. To sai ka dinga mamaki, ina na zubar da wannan kuɗin? Ba zubarwa kai ba, ɗan uwa, ba zubarwa kai ba, asiri yayi wa kuɗin. Shine dalilin da yasa idan zaka karɓi abu, dukkanin abin da zaka fara, ka fara shi da bismillah. Idan da wani abun ma a jikinsa, ko na asiri ko na wani yaudara, zai karye. Ka ce bismillahi, ka karɓi wannan kuɗi. In Allah da wannan asirin, in dai ka yi da zuciya ɗaya kuma kana neman yardar Allah, to zai karye. Musulunci bai bar mu kara zuba ba, komai sai da ya riga ya ba mu ka'idarsa. Mu je gaba, yan uwa. Na biyar daga cikin yadda ake gane waɗannan mutane masu yin wannan asirai su ne masu yin kuɗin ganye. Ɗan kuɗin ganye tabbas asiri suke yi har wannan kuɗin ya juya ya zama kuɗi, ta yadda za a zo a damfare ka, a sai abu mai girma a baka wannan kuɗi. Bayan mai sayayya ya tafi, watakila baka san shi ba, kawai sai ka waye gari wannan kuɗi, ka waye gari ga baki ɗaya takardu ne, an yi maka cuwa-cuwa. To ‘ya'yan uwa, a dinga kiyayewa. Har kullum musulunci bai bar mu haka nan ba, ya bar mu da addu'o'i da za mu dinga yi yayin da duk za mu yi al'amuranmu. Idan muka ce ba za mu saka musulunci a cikin kasuwancinmu ba da cikin al'amuranmu na komai na yau da kullum, to za mu samu matsaltsali da dama, sakamakon maƙiyinka wallahi baya bacci kamar kai yadda kake yi. Sannan akwai waɗanda za ka ganin cewa su 'yan damfara ne, za su je su nuna maka ma'aikata babba, ko misali su nuna maka kamfani babba gashi nan har da ma'aikata a ciki suna aiki. To wannan ma'aikatan da suke aiki ƙarya ce, ma'aikatan boge ne. Ƙarshe sai sun karɓi kuɗinka, Kawai sai ka dawo waje sai ka tarar da takaddu, takaddun ƙarya ne. Sannan kuma ba ma ko takaddun ka neme su ka rasa, daidai kenan, ko kuma bayan ka zo wajen ka tarar da wannan wajen ba waje ba ne, kuma waɗannan mutanen ba ka san su ba. Saboda haka Allah ya kiyashe mu. A bibice mu mu je zuwa. To ya ake karya wannan asiri? Ya ake karya shi? Da yaya za ka fahimta? Wannan asiri ana karya shi da dukkanin abin da yake korar aljani, yake korar shaitani. Su ne za mu ambato kamar haka, duk da cewa kaɗan ne muka ambato, ko in ce za mu ambato muku, amma dai a bibice mu. Na farko shine kiran sallah. Kiran sallah yana ɓata wannan asirin. Ko da mutum ya ja ka yana tafiya da kai zai je damfare ka, kai kana maimaita kiran sallah, kana maimaita kiran sallah, ko kuma mutum wanda zai yi rufa ido a wajen, ko kana tsaye, idan kai kiran sallah, ka dinga kiran sallah, ka dinga kiran sallah, to in Allah yadda zai karye wannan asiri, ba zai tasiri ba. Sai na biyu shine karanta Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, har zuwa ƙarshe. Wannan ita ce Ayatul Kursi, tana warware sihiri sosai da sosai, ba ɗan kaɗan ba. Na gaba shine na uku. Na uku shine zikirai da kuma neman tsari daga shaitanu da kuma yadda ake korar su. Wannan zikiran da ake yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana, bai bar mu haka nan ba, ya ba mu magani da za mu iya korar shaitani daga kowane waje. Saboda haka wannan zikirai idan muka riƙe su, Allah subhanahu wata'ala zai kare mu da kariyarsa. Su wannan zikirai sababi ne, sababi ne. Idan kai riko da sababi, to Allah subhanahu wata'ala zai taimake ka. Sai na huɗu. Na huɗu da yadda ake karya shi wannan asiri shine karanta Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim, idan ka karanta ta da kai a'uziya, kai bismillah, da ayoyi na neman tsari, ko qul a'udhu bi rabbil falaq, ko ka karanta qul huwallahu, falaqi da nasi gabaki ɗaya, waɗannan duk suna karya asiri. Allah ta'ala ya sa mu dace. To ya dan uwa, idan kai wannan sai kuma ya kasance shi wannan ɗan rufa idan abin bai yi masa tasiri ba, to ba sihiri ba ne ba a daidai wannan lokacin. Idan kaga har haka ta faru bai karye ba, to ba sihiri ba ce ba. Idan da sihiri ne zai karye. Kawai wani mutum ne daga cikin mutane da ya iya yaudara, wanda yake amfani da hannunsa wajen yaudara al'umma, zai yaudare su ba tare da sun fahimta ba ko sun gane, kawai shi ne. Amma in dai sihiri ne ka karanta waɗannan, insha Allahu zai karye, insha Allahu zai karye. Allah ya datar da mu, ya tsare mu daga sharrin makiya da mahasada. Ya ɗan uwa, idan wannan ne farkon zuwanka wannan tasha ta mai albarka, ka daure ka danna subscribe domin samun fa'idoji daga gare mu. Muna godiya, sai mun ji ku, ko kuma in ce sai kun ji mu a bidiyoyinmu na gaba. A dinga bibitar mu, kuna tare da Hausa Chemist TV. Salamu alaikum